Ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 11. Ba zan manta ba ina gaya muku cewa jim kaɗan sai baban ya ɗago kai ya kalli cikin idanuna yadda Larabawa suke yayin da za su yi magana mai muhimmanci da kai. Sai ya tambaye ni ya ce, daga wace ƙasa nake? Na ce masa Najeriya. Sai kuma ya tambaye ni ko karatu nake a Masar? Na ce masa eh. Sai ya tambaye ni adadin jimawa ta a ƙasar. Na ce masa shekara ta guda. Sai ya ce ashe ban jima ba ma sosai a ƙasar. Na ce ƙwarai. Cikin tsokana sai ya ce ashe shi yasa ya ji larabci na bauri kamar ɗanyen dabino. Na yi dariya. Sai kuma ya ce ai a hakan ma ina ƙoƙari sosai, tunda har gashi ma muna hira muna fahimtar juna. Haka dai ya ta jero min tambayoyi ina amsawa kamar ɗan jarida da bakon hirarsa. Jim kaɗan jikina ya bani cewa yana ta yi min waɗannan tambayoyi ne maganin kada a zauna shiru babu abin taɗawa a kai. Baya ga haka, a bayyane kuma a zayyane yake cewar ba su saki jiki da ni ba, haka zalika ni ma ban saki da su ba. Samra tana daga gefe na, amma ta sani a gaba da wani irin kallo na shauƙantuwa cikin shagarar soyayya da ƙauna mara misaltuwa, kamar yadda ni kuma nake cike da ƙaguwa, matsuwa da damuwa akan naga na samu damar ganawa da ita domin sanin zahirin abin da ke faruwa wanda ya dadime ni a cikin duhun rashin sanin da ya fi dare duhu. Haka zalika, ina so na san sahihin abin da zuciyarta take ji game da ni, domin ko bata faɗa ba, na tsinkayi wani abu daga gaskiyar lamarin. A daidai wannan sa'i sai ga zazzakar muryar ladanin masallaci tana rera kiran sallar magariba. Nan take baban Samar ya ce min zai je masallaci domin sallar magariba, ko za mu je tare? Na ji kamar na ce ba zan iya zuwa ba domin jikina ba ƙwari, wanda ni na san hakan ba gaskiya ba ne. Kuma sai na tuna ni da nake neman yardar Allah akan muradina, aiko bai kamata na saba masa ba da gangan. Sannan kuma na tuna da muhimmancin yin sallah a cikin jam'i. Na kalli baban na ce masa to mu je. Muka je masallaci muka yi sallar magariba. Bayan mun fito baban ya ja ni zuwa wata majalisar su ta dattijan unguwa, inda na ɗan ja gefe na basu sarari, wanda hakan ya bani samun damar kiran waya. Yayin da na kira ɗaya daga cikin abokaina makusanta na sanar da shi komai da ke faruwa, kana da wajen da nake a daidai wannan lokaci.
Gaskiya abokina ka cika jajirtacce, kuma na alfaharin samun aboki wanda ya san zafin abin da yake so, kuma yake shirye ya yi aiki tukuru domin samun sa. Ka dakwance ni nan da wani lokaci kaɗan zan zo na same ka.
Ba komi, na gode, sai ka zo.
Shikenan.
Yawa. Shikenan sai muka ajiye waya. Ina ajiyewa sai ga baban Samra wanda ake kira da Ammu Khalid, wato kawu Khalid kamar dai da aka saba karanta kalmar Ammu kafin sunan mutumin da ya girme ka a nan ƙasar Masar. Da zuwansa sai ya riƙe hannuna ya ce mu je. Mun isa cikin gidan mun samu an jejjera kayan abinci iri-iri, musamman ma abin da ya fi burge ni shine jerin kayan marmari masu kyau da tsafta da aka jejjera. Muka zauna, ya ce mu ci abinci, muka yi bismillah muka fara. Abincin ya yi daɗi matuƙa. Bayan mun kammala aka haɗa mana shayi mai ɗan karan daɗi. Muka sha, na samu kaina cikin nishaɗi da jinjina wa ni'imomin Ubangiji na rayuwa, domin har yau na kan tuna da wannan shayi. Muna kammalawa kenan sai gashi an turo cewa Ammu Khalid ya yi baƙo. Jin haka ya antaya ni cikin matuƙar farin ciki domin damar da nake marmari ta samu, wato damar yin magana da Samra, wacce tana jin an ce babanta ya yi baƙo, ta yi sauri ta fito, a natsa ta zo ta zauna ta killace kanta a gefe guda. Tana lullumshe ido kamar wata 'yar mage gwanin sha'awa. Na daga idanu na kalle ta, ita ma ta kalle ni. Tofa, gani ga Samra, ga kuma damar da na daɗe ina nema. Kawai Samra sai ta buɗe baki, sai ta ce min.
Ƙarshen fita na 11 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata Bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.
Ina.